Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawuna Jarabtata kashi na 7. Tashi ta a hankali ta wuce cikin ɗakin su, bathroom ta shiga. Wanka ta da ruwa mai zafi sosai, hakan ya sa ta ji duk wani ciwon jikin da take ya wartsake, sannan ta ɗauro alwala ta fito ta ɗaure da towel. Mai ta shafa a jikinta, sannan ta buɗe wardrobe ɗin. Wani dogon riga kawai ta ciro na atamfa ja ta shirya cikin shi, sannan ta saka hijabi ta yi sallah. Zama ta wajen kan dadduma haka nan kawai gabanta yake faɗuwa. Me yasa tunda ta taso ta fara wayo rayuwarta ke cikin kunci? Me yasa ita kaɗai ce problem ɗin gidan nan? Kakanta ba ta son ta saboda ita ma ta daina zuwa gidan nan don ɗanta abban su Abba baya son ta. Kawai iyayenta yake ijiye ta kawai yake yi saboda ba zai iya kuran yar da ya haifa ba. Mami ma kamar kunya take ji a ce ta haife ta. Gabaki ɗayan mutanen gidan da ta sani a duniyar nan, mutum biyu ne ta san kawai suna son ta. Nene maman mami, wacce ita ɗin ma tun tana yarinya ne mami ke ɗaukar su su je su gaida ta. Tunda Abba ya hana ta fita ko ina, ba ta ƙara zuwa gidan ba, sai dai ta aiko mata da kayan kwalama idan mamin da su Anila sun je, ko kuma musamman ta kira mamin ta ta mata masifa, sannan ta saka mamin ta bata waya su gaisa da Nene. Me yasa iyayenta da yan uwanta ba sa son ta ne? Duk sabida wannan kamannin nata? To ita ta yi kanta, ita ta yi kanta, ita ta yi kanta ne. Eh, share hawayenta ta yi da sauri jin an buɗe ƙofar ɗakin su. Uwani ce ta shigo ta ce, "Kin idar kyakkyawan gidan nan? Kin idar da sallar kyakkyawar gidan nan? Zo ki karin safe." Tashi ta a hankali ta zo inda Uwani ke nuna mata. Zama ta, uwan ta ajiye tray abincin a gabanta, ta ce, "Oya, ci abinci, kin ji? Allah zai saka miki. Nana ta kama miki, ta kama ki ta dinga jibga, dan ma baki iya rashin kunya bane, da kin biye mata kun yi damban da kyau. Yi breakfast kyakkyawa." All maganan nan da Uwani ke yi bata kalle ta ba, sai da ta yi maganar ƙarshe sannan ta ɗago kai ta kalle ta. Lumshe ido ta yi ta buɗe, cikin 'yar muryarta ta ce, "Don Allah da gaske ni kyakkyawa ce?" Zama Uwani ta yi a ƙasa kusa da ita tana ƙara kallonta. Opportunity kamar daman abinda take jira kenan, ta ce, "Ai wallahi du'a kina da bala'in kyau da duk 'yan gidan nan babu mai kyanki. Kina kama da masu yin fim ɗin ƙasan waje. Ai shi ya sanya 'yan uwanki ke jin haushinki saboda kin fi su kyau. Ga wanda Nana za ta aura nan jiya daga ganinki ya dage ke yake so. Jiya ina kicin ina jin su, wallahi har da kukan shi wiwi saboda ke. Ki gode ma Allah kawai." Murya can ƙasa ta ce, "Ni ban san kyan, na fi son na zama kamar kowa saboda 'yan uwana da kowa su so ni. Ban san yadda nake rayuwa ni, ban san yadda nake rayuwa ni kaɗai, ban iya komai ba." Da sauri Uwani ta ce, "Ko yanzu ma suna son ki, in gaya maki, kawai baƙin ciki ke hana su nunawa." Shiru ta yi tana kallon abincin ba tare da ta taɓa ba. Wani Uwani da bata gaji da kallon ta ta ce, "Yanzu da suke kulle ki a ɗaki haka, ba su so ki sami naki saurayin ki soyayya ki yi aure ne?" Dago kai ta kafe Uwani da idanu ba tare da ta ce komai ba. Dan murmushi Uwani ta ce, "Tashi mu je falo abun mu yau, mu kaɗai a gidan, mu sakata mu wala." "Assalamu alaikum," suka ji an kwaɗa sallama da sauri, daga ita har Uwani suka ware ido. Uwani ta ce, "Tashi mu je falo mu ji menene mai gadi ke nema a wajen mu." Ta yi magana tana ɗaukan tire abincin. Tashi ta yi a hankali sannan ta bi bayan Uwani suka sauka falo. Abincin ta ajiye mata akan tebul, sannan ta kalle ta yanda take tsaye kusa da Uwanin ta ce, "Oya, zauna ki fara cin abincin, bari na sauka na ji me yasa Bala mai gadi ke mana sallama, ina zuwa." Yana mata kai ta zauna a hankali, sannan ta ɗauki plate ɗin nama ta ɗaura akan jikinta.
Ta fara ci. Buɗe ƙofa Uwani ta mai gadin su ta gani tare da Muhsin da ke sanye da wasu haɗaɗɗun ƙananun kaya masu bala'in kyau. Ya saka glass a idonsa baki. Ware ido ta yi za ta yi magana, da sauri mai gadi ya sa hannun shi akan lips ɗinta alamun ta shiru, kar ta ce wani abu. Sannan ya matsa ta gefenta, ya jawo ƙofar falon ya rufe ba tare da Du'a ta gan shi ba. Dan ta gefe ya tsaya, ya jiyo ya kalli Muhsin ya ce, "Minti ɗaya yallaɓai, bari ne magana da ita." Gyaɗa mai kai Muhsin ya yi tare da taɓa baki, shi kuma ya fito. Uwani ya fito, Uwani alamun ta zo. Bin shi ta yi da sauri zuwa gefen ɗaya da ya tsaya, tana son ta ji meye wannan Muhsin ɗin da ta ji an yi baran-baran da su jiya ke nema kuma a gidan nan. Ta ce, "Meye wannan ke yake yi a gidan nan, Bala?" Da sauri Bala mai gadi ya ce, "Yadda kika gan shi haka ni ma na gan shi. Ashe tun asuba yana anguwar nan, akan idanun shi su Alhaji suka tafi Ikira ɗazu." Da sauri ta zaro idanu ta ce, "Yoni na bani daga ganin sarkin fawa wai sai miya ta yi zaki. Da gaske yake wai Du'a yake so? To me ya zo yi yanzu?" Da sauri Bala mai gadi ya ce, "So yake yi mu dan bashi dama ya ga Du'a ta hanyar barin gidan nan na minti 30 kaɗai." Zaro idanu Uwa ta ce, "Kai Bala, hauka kake? Eh, ba amanar ta aka bar mana ba, me za mu bar shi daga shi sai ita, yarinyar da ka san babu abin da ta iya?" Kasa ƙarasa maganar ta saboda wata bakar jakan biba bag da ta ga ya tsuguna ya ɗauka. Sannan ya zo gabanta, buɗe mata ledan yi. Wani irin zaro idanunta da ta yi, zaka ɗauka idanun za su faɗi ƙasa ne saboda uban kuɗin da ta gani cikin ledan. Da sauri ya ce, "Miliyan 5 ne a nan. In har muka yi abin da yake so, to in har muka yi abin da yake so, ta mu ce halak malak. Zan ɗauki miliyan 3 da baki 2. Cikin shekara nawa zaki a gidan nan baki sami miliyan 2 ba? Duka duka albashin naki da 15,000 ne. Arziki na kiran mu. Jibi uban kuɗi haka namu ne kawai idan muka ba ma mutum minti 30 kacal. Kina ciki ko baki ciki?" Da wani irin sauri ta haɗiye yawo har sai da ya yi kut, ta ce, "Ina ciki wallahi, Bala." Murmushi ya ce, "Bari na kai kuɗin na ɓoye a ɗakin sai mu tafi." Gyaɗa mai kai ta yi, ya wuce. Ita kuma ta dawo inda Muhsin yake tsaye ta ce, "Yallaɓai, ko awa ɗaya ne ka yi, baka da matsala da mu. Jiya ma in gaya maka sai da Nana ta mata ɗan banzan duka. Su ba su san shi so Allah ke sakawa ba. Ga yarinyar ɗan ya jagab nunan inuwa, ba ma ta san yaya ake damba ba. Sannan ba ta ma fita, ba ta san yaya ake ba ta ma fita, ba ta san yaya zafin rana yake ba." Daidai lokacin mai gadi ya iso, ya kalle ta ya ce, "Mu tafi." Gyaɗa mai kai ta yi, sannan ta kalli Muhsin ta ce, "Tana zaune a falo tana cin abinci. Allah baka sa'a." Ya tsine fuska yayi don matan disgust him sosai, sannan ya juya yana kallon su suka wuce suka fita. Bala mai gadi ya sa key ta waje suka wuce abinsu, suka zauna kan wani benci da ke facing gidan ta ɗayan ɓangaren hanya. A hankali ya sauke ajiyar zuciya tare da furzar da iska. He can't wait to set his eyes on her again. Haurawa ya fara yi kan matattakalan benen, sannan ya tsaya jikin ƙofar ya kai hannun shi. Knocking yayi a hankali. Tana cin nama ta ji an yi knocking. Da sauri ta kalli ƙofar kamar mai tunani. To ko Uwani ta kasa budewa ne ta waje? Tunanin haka yasa ta ɗaukar last meat ɗin da ke kan tray ɗin a hannu. Cikin yar muryar nan nata ta ce, "Ina zuwa." Sannan ta ƙarasa wajen ƙofar, hannu ɗaya ta sa tana buɗe ƙofar, ɗayan hannunta kuma na bakinta yana ƙoƙarin gutsiran nama da duka hankalinta ke kai. Wani ƙamshi daban ya wani mata sallama a hanci da yasa da wani irin sauri ta ɗago idanunta ta kalli gaban ƙofar, don ta san Uwani banda ƙamshin kicin ɗin gidansu babu wani kalan ƙamshin da take yi. Duk da ya sa glass, hakan bai hana ta gane shi ba. Muhsin ne ya yi wani irin kyau cikin ƙananan kayan da ya saka na jeans da t-shirt black duka. Ya saka black eye glasses a idanunsa. Tun daga kan fararen yatsun kafanta yake kallonta har zuwa thin tight ɗinta da wannan flat tummy da kirjinta da ke nan a cike, wanda kallo ɗaya ya musu ya san bata saka bra ba, don is so obvious a cikin just simple gown ɗin da ta yi throwing a jikinta.
Bayan ta wanka da ta yi sallah zuwa fuskarta da har yanzu bai gama washewa ba da gashinta da ke nan a buɗe, ta yi fakin ɗin shi, jelan na yawo ga hannunta da ke kan bakinta da ke riƙe da nama. Idan ka ganta za ka ɗauka 'yar wani president na all these Arab countries ne, tsaban kyan da Allah ya yi a wurin. Muhsin ji ya yi cikin jikin shi, internal organs ɗin shi na kyarma saboda ganinta. Da ƙyar ya daure ya zare glasses ɗin shi daga idanun shi, ya kalle ta tare da sakin mata wani cute smile, ya ce, "Hi, pretty." A hankali ta saukar da hannunta da ke riƙe da nama ƙasa, sannan ta ɗauke kanta daga kallon shi ta ce, "Ya Nana?" "Ya Nana bata nan, sun fita da su Abba." Ta kama ƙofar za ta tura, da sauri ya riƙe ƙofar gam yana kallon ta. Sake ƙoƙarin tura ƙofar ta da duka ƙarfinta, amma ta kasa. Hakan ya sa ta ɗan kalle shi ta ce, "I said ya Nana is not around. Leave. I want to close the door." Turo ƙofar yayi ya shigo ɗakin da sauri. Ta koma ba ya ce, "I come to see you, pretty. Ba wajen Nana na zo ba, wajen ki na zo, Du'a, because you have stolen my heart." Ganin yadda duk ta firkice da maganar da ya yi ya sa ce, "Ok, bari na tafi tun da ke ce kawai stealing zuciyata. Ni ban yi naki ba. Gashi nan is obvious baki so na, na tafi." Juyawa ya kamar zai fice daga ɗakin. Bata ankara ba kawai ta ji ya wani juya rungume ta tsamtsam, ya rage tsawon shi ta hanyar sanya fuskar shi a wuyanta, yana shakan kamshin natural fatarta that is smell innocent, irin smell ɗin da yaran da ba su san maza ba ke yi, innocent children smell, da ya sa ya ji yana neman ya kwakwanci wani irin ihu, ya kwarkwada wani irin ihu ta yi. Jikinta na rawa sosai jin namiji a jikinta. "Wayyo, inna lillahi, mami!" Murya can ƙasa makoshi yana ƙara shishinarta kamar yadda ɗan biri ke shinshina bishiyan ayaba. Ya ce, "Stop screaming, babu wanda zai ji ki, daga ni sai ke a gidan nan. I love you sosai, Du'a. Du'a, please ki saurare ni, na zo mai magana ne mai bala'in muhimmanci." Wani irin yadda gabanta ke faɗuwa har ji ta yi kamar numfashinta zai ɗauke. Ƙoƙarin ture shi take ta kasa. Sake matse ta yi a jikin shi, sannan a hankali ya ce, "Ki zo mu gudu, na fitar da ke daga Najeriya, mu yi auren mu, mu more life. Me kike yi a gidan nan? You don't deserve this life da treatment ɗin nan da ake miki a gidan nan. Kin san darajar ki kuwa? Sun yi depriving naki education, ba ma ku da kuɗi. Jibi gidanku kamar gidan kajinmu. I will give you a money da daɗin duniya da komai nawa. I am telling you, I will forever spoil you, Du'a." Fashewa da kuka ta sosai, ba ma ta san me za ta yi ba, don magana yake kamar wanda ya haukace. Ta ce, "Ni ba na son ka, ka rabu da ni. Babu ruwana da kai, kai saurayin yana ne, ka daina min magana." Uwani ta kwala ma Uwani kira da duka muryanta. Jikinta na bari sosai. A hankali ya sake ta, yana riƙe da hannunta gam. Ya tsaya yana kallonta yadda take goge hawayen idanunta, tana kallon ƙofa tana kiran Uwani. Tun daga kan ƙwayar idanunta yake kallo, shi kan shi kamar zai kurma ihu yake ji a kanta. He just want his beautiful pretty yar Indiya yarinyar nan in his portion. Wannan ya same ta yadda zai ma abokan shi gayu da ita ba ai har sai sun fara kishi da shi. Wani irin bin wuyanta ya da kallo fari gashi nan smooth zuwa kan kirjinta da ke cikin rigan babu bra a kansu. Ƙoƙarin fisge hannunta da take yi ya sa nonon suna wani irin rawa, suna girgiza da tumbatsowa. Ga su a mugun tsaye. Wani irin kankancewa idanun shi suka yi, wani kalan sha'awanta suka shige shi. Kamar yayi duk yanda za yi ya biya buƙatar shi da ita yake ji. Wani irin finciko hannunta yi, hakan ya sa ta faɗo jikin shi da ƙarfi da ƙarfi. Cibilankenta suka yi slapping chest ɗinta, wani chest ɗin shi. Wani wahalallen ƙara ta yi, "Wayyo, na shiga uku!" Wani irin limshe ido yayi yana ƙara danno bayanta da ɗayan hannun shi ya ce, "Du'a, na daɗe ban ga macen da Allah ya ma gata irin ki ba. Allah ya maki cibilanke mai kan tasa, za ki bani na sha su?" Wannan ƙaran fashewa da kukan sosai.
Wani karan fashewa da kuka sosai ta yi, jikinta na bari. "Uwani, uwani, kina ina?" Yanda ta fashe da kuka sosai, abin ma wani irin daɗa ƙara mai shauƙi yake yi. Da sauri ya kai kanshi zai ɗora a wuyanta. "No!" ta ihu, sannan ta kai ƙasa za ta duke. Biyo ta yi ƙasa zai rungume ta da duka ƙafafuwanta guda biyun. Ta wani ture mai mara, ta haɗa da dick ɗin shi ta ture, duk bata sani ba. Wani irin ƙara sannan ya riƙe dick ɗin shi gam yana cizon lips. Da mugun sauri ta tashi, ta wani yi ƙofa ta fice da gudu. Gani haka shi ma ya bita da gudu ya ce, "Zo nan, ina zaki?" Hanyar gate ɗin su ta yi tana kuka tana waigen baya. Jijjiga gate ɗin ta shiga yi tana kallon shi yanda ya taho yana murmushi. Ya ce, "I told you the gate is locking. It is just me and you now." Ganin ya taho kanta gadan-gadan ya sa ta wani kwasa da gudu, shi ma ya kwasa da gudu yana binta a baya. Tana waige ganin ta dumfari rijiyarsu da ya gani a buɗe ba a rufe marfin ba, kuma from look of yanda take waigo shi tana gudun a tsorace, ba ma ta lura da rijiyan ba. Yasa ya ce, "Stop there, ba zan miki komai ba du'a rijiya." Kafin ya gama magana ta fada cikin rijiyar su tsundum. Da sauri ya karasa wajen rijiyar ya leƙa. Ta ikon Allah! To masu sauraro, duka dai bari mu dakata a nan, amma kafin yi ban kwana da ku, ina mai baku haƙuri akan yanayin muryata saboda mura. Ina fata za ku bi ni da irin addu'o'in da kuke mani. Na gode ƙwarai. Ni Maman Hanifa nike cewa mu ni lafiya.